Duk wanda yake ganin kama Murja Ibrahim Kunya da hukumar Hizba ta yi ba ta wa Murja adalci ba. To bari mu yi wannan, tunda kana ganin ba a mata adalci ba. To Ubangiji Allah ya baka ɗiya irin Murja, komai da komai. A nan za ka gane, akwai lokacin da hukumar Hizba ta kirawo 'yan TikTok a Kano, ta zauna da su, ta yi magana da su, har ta ba su kuɗin mota ₦2,000, ₦2,000 don su koma gida. Aka musu nasiha, aka musu wa'azi, aka ce su daina abin da suke yi. Gwamna sai da ya sa aka nemo Murja a zauna da ita, a tambaye ta me take so. Ni wallahi in ni ce ita, miliyan 5 zan nema. Wallahi in kama zuwa ina siyo kaya, ko oda ne daga gida in dinga yin oda ina kawowa Najeriya ina siyarwa, ina rufawa kaina asiri. To amma bata ji ba. Abubuwan nata ba sai suka tubure. Ta fito tana cewa ita ita ce shugaban 'yan iska ma na duniya, ita so take ta zama shugaban karuwai. Idan ba ku manta ba, wannan bidiyon ya zo yana yawo. Sannan abin da ya sa kuka ga an kama Murja, saboda ita ta fi zama popular. Amma kuma ina fatan sauran masu ma a damƙe su. Wa kake so a kama? Waye kake so a kama a TikTok ɗin nan? Dan Allah, wa kake so a kama? Ka duba dai wanda yake cikin Najeriya, wanda yake yin abin da bai dace ba, ka faɗi sunan shi. Ka idan ka ma faɗi sunan shi, ai following ɗinka. Kar ku manta na yi tagging mutum 15, su ma ku following ɗinsu. Kai ma ai following ɗinka. Duk wanda aka yi following ya follow back. Za ku tara followers a cikin wannan bidiyon insha Allah.
Wato yabon gwani ya zama dole, kuma a duk lokacin da mutum ya zo aiki na alkhairi, babu abin da yake bukata illa yabo. Allah Subhanahu wata'ala ma idan ya aikata maka hasana, sai ka saka mashi da godiya. Shi yasa ya ce wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. A lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya nufi ka da wata ni'ima, ka gode mashi, shi kuma zai kara maka. Kuma malamai suka ce man la yashkurun nas la yashkurullah. Duk mutumin da bai gode dan adam a lokacin da ya aikin alkhairi ba, suna ganin ma Allah ma bai iya gode mishi ba. Kuma suka ce man zalla alal khairi kaffa ilaihi. Duk mutumin da ya zo assasa wani abu na alkhairi, ladan abin nan yana gudana a gare shi ko bayan bayan shi. Allah ya saka maka da alkhairi. For the past 30 years, Malam Aminu Daura, mun san ka a gurin da'awa, gurin kira da kyakkyawa, gurin hani da mummuna. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya saka maka da alkhairi. Yanzu kai ne kwamandan Hizba. This is not the first time wannan baiwa Allah ana gayyata ta zo domin a yi mata nasiha, a gaya mata sakon Ubangiji. Kuma Allah Subhanahu wata'ala shi ya umarce ku faɗi, saboda sakon manzon Allah ne, sakon Allah ne. Kuma Allah saboda adalcin shi ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wato shi kanshi bai azabtar da bayi face ya turo musu da annabi, kuma annabin nan Allah ya tabbatar da cewa isar da wannan sakon. Allah yake faɗa mana inna Allah la yahdi qawmal zalimin. Wato Ubangiji baya shiryar mutum azzalimi. So wai wane ne azzalimi? Mutumin azzalimi wanda ya san sakon Ubangiji kuma ya san ba daidai bane ba, amma ya dage akan daidai da kuma ya je aikata shi. Musamman mutanen da za su dinga fitowa suna bayyana alfasha, suna bayyana abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya hana. Wannan kamar faɗa da Ubangiji ne. Ba kuma wanda ta faɗa da sunnar Ubangiji kuma ya wadin ya lafiya. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala ya ba da specific condition na cewa in har ka kasance mai bayyana laifuka kuma al'umma sun kakan hakan, so a lokacin da kake neman tuban Ubangiji sai kai illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Amma duk mutumin da bai haka ba, to ko da ka tuban da a wanda kai kuma ta ina za ka yi ta? Shek Malam Aminu Daura, Allah ya saka maka da lamarin nan babu gyara ko kaɗan a cikin shi, an yi daidai. Allah Subhanahu wata'ala ya saka maka da alkhairi. Amma kamar yadda dan uwana kuma abokina ya faɗa, it's not all about taking someone to police station or a kai shi prison. Saboda duk mutanen da muka san sun shiga prison domin suna aikata abubuwa, in sun dama ba daina suke ba, duk suna ƙara samun ma new experience, kuma su ƙara samun abokai, su zo su ci gaba da wannan abubuwan da suka saba aikatawa. Na farko dai, na farko akwai malamai waɗanda za su zauna su mutum nasiha, kuma bacin an mata nasihan kenan, a yi mata addu'a, kuma mata an mata addu'a, spiritual ma a duba a ga shin menene ma genesis na wannan abin. Sannan yana da buƙatar a kai mutum rehabilitation center domin a ga shin tana shaye-shaye, shin me ma take aikata, shin kwakwalwarta tana lafiya lau. Maybe by the time ta shiga rehabilitation center for good 3 months to 6 months, maybe idan aka saita ta aka gyara ta, maybe by then a ƙara bata chance. So amma shin a jihar Kano fa akwai wanda suka fi Murja barna, sun fita barna. Misali waɗannan duk masu tallan maganin matan nan, dukkanin su ya kamata a bi su a kame su, da masu maganin tallan man fawa. Saboda I see no reason mace ta zo ta tsaya kan kyamara ta kafi, babu kunyar Allah, babu tsoron duniya, babu kunyar bakin mutane.
Duk da cewa idan ka duba generation nasu, zaka ga cewa kusan a haka suke, saboda babu yanda za a yi mace daman an haɗu ne a gurin tallan kifi, a gurin tallan biredi, a yawon tashanci, an haɗa an yi aure, kuma maimakon a samar wa da al'ummar annabin Allah da zai zo alfahari su ranar kiyama, sai dai a samu wanda Allah zai tsine masa albarka. Shi yasa aka umarci mutane, idan za ka yi aure ka tsaya ka tantance, ke ma ki tsaya ka tantance. Amma coincidence zai iya faruwa, Allah subhanahu wataala ya baka wacce ba gidan ku ɗaya da ita ba. Amma ya kamata a ce for us to samar da al'umma kyakkyawa, sai mun samar da kyakkyawan couple. Kyakkyawan couple shine zai kai mu mu samu kyakkyawan ƴaƴa. Wato ina imagine wani irin na generation muke ƙoƙari mu providing in the next generation. Uba ba tarbiyya, uwa ba tarbiyya, dangi ba tarbiyya. Ga wannan social media da ta zo, maimakon mu al'umma arewacin Najeriya, tun zamanin kafiran farko Tsumburbura da Tura suka same, sun same mu da tarbiyya, sun samu kakanninmu suna rubuta a jabar Qur'ani, muna addinin mu. Amma wallahi ɗaya daga cikin yanzu sun fi mutanen kudu rashin tarbiyya, sun fi mutanen kudu rashin mutunci. Wallahi waɗannan wai su ne symbolistic na musulunci. Idan ka duba kakanninmu da iyayenmu, duk ba haka suka yi ba. Amma yanzu ɗan musulmi ne zai zo na tallan man fawa, yar musulma. Ka duba irin su abin da Sadiya Haruna suke a street ɗin nan, ka duba irin su abin da su Ummi Shakira da sauran mata suke ba suke, sai ka tuna waɗannan, shin ba su da dangi? Shin ba su da dangi? Dangin kai ji labarin kai kake irin wannan abun. Dukkanin ba mu ce ba ma saban Allah ba, ba mu ce ba ma abin da bai dace ba, amma shin kono za a baka, shin zaka iya kawowa? Ya kamata in Allah subhanahu wata'ala ya rufa maka asiri, to ka kaddara cewa Allah ya rufa maka asiri, ko me kake ka ɓoye, kuma ka roƙi Ubangiji Allah ya shirye ka. Dan haka waɗannan masu abubuwan ya kamata mu jirba gaba ɗaya su tattare mana su, ta danke su. Amfanin hukuma shine in an maka tarlami, an maka nasiha, so ai imposing a person ɗinka, you do the right thing at the right time. Kuma muna ƙara gode Allah subhanahu wata'ala da aka samu gwamnatin ma da za ta kau da kai duk abin da ya zama masala ga al'umma a zo a yi shi. Ga wanda suke ganin cewa an mata rashin adalci, muna roƙon ya Ubangiji, duk wanda yake ganin ba a kyauta Murja ba, Allah, ni Amin zan yi addu'a, muna roƙon Allah ka bashi aka Murja, ya ji abin da iyayen suke ji. Mace tana yawo kasiyatun ariyatun, tana bayyana babu abin da bata ƙarshen fasadi akan doron ƙasa Murja tana yi. Matan da Allah subhanahu wata'ala ya rufa masa asiri, wanda ake sai da su a bayi, ake binne saboda ba a son ganin su, musulunci ya musu riga, ya musu riga, ya musu komai. Allah subhanahu wata'ala ya gaya muku ga yanda za ku ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. Ya kai wannan annabi, ka faɗa matanka, matan sahabbai da dukkanin matan mu'mini da matan musulmai su sa hijabi, su shiga ta da'a. Shin haka suke yi? Waccan ayar ta ce mata wa karna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku, amma in ya zama dole su ku fita, to wala tabarrudunal tabarrudul jahiliyatul ula, kar su shiga irin zailan farko. Shin irin su Murja ba ma shiga suke da zailan farko ba, ko arna ko wani mara addini yana akwai mutanen da mun san su ba masu addini, amma sun fi waɗannan kamantawa. Alkaba'ira falyaqul khairan aw liyasmut. Hadisi manzala ya ce ya ce ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Duk abin da kake faɗa is documented, za a tara ka a gaban Ubangiji. Ikra kitabika al yawma alayka hasiba, za a baka littafin ka, zaka karanta, duk abin da ka aikata yana ciki, is written. So da haka waɗannan abubuwa da kuke ganin ana yi, saƙon Ubangiji ne, kuma mun ji daɗi, Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi masu hali irin na Sadiya Haruna, irin su Ummi Shakira da dukkan waɗannan masu tallan maganin matan, wallahi na fi tausaya wa waccan da ta kashe wancan mutumin da ake tunanin ko mijinta ne ko kwartanta ne. Wallahi na fi tausaya mata, ba dan komai ba, saboda maybe da an bata proper orientation, an zo da an mata nasiha, ta yi abinta a koyi, babu wanda ya sani, maybe da bata aikata ba. Amma waɗannan sun ci sun ƙoshi, suna faɗa da Allah, suna gaba da Allah, suna gaba da masu faɗa musu gaskiya. Faɗa musu gaskiya suke, amma ba ma sa ji. Kai da kake faɗa musu ma kallon mahaukaci suke maka. Mu kuma muna jiya muku azabar Ubangiji, sun da Allah subhanahu wataala ya ce ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Duk inda za ku yi, ku kawar da iyalanku ga shiga wuta, saboda azabar wutan nan ba karamar azaba ce. Inna azabaha kana garama, wato azabar garama ce, ta wuce din da kake tunani. Kuma Allah ya ce sai ya cika wutar aljanna. So ba ma so ire-iren mu da wanda muka san zuwa shiga ciki. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana mai kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan an ra'iyatin. Wato it is our responsibility, tunda mun sani, mu faɗa muku. Saboda farko dai akwai wasu ranaku, ranar da dan adam, Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin cewa fa idza nafika fi suri fala ansaba bainakum yawma izin wala yatasaalu. Wato da ranar da Allah ya umarci mala'ikan mutuwa ya busa kawan tashin alkiyama, kowa ya tashi. So Allah ya faɗa mana duk ran da kake tunanin, duk wanda yake tunanin dan uwanka ne, ko yana tare shi, ko yana ɗaure magidi, kana iskanci, ba za ka gan shi ba. Allah ya faɗa mana wa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wato za a ɗauko sikeli, sikelin ka na alkhairi in yi ba sai ka tafi aljanna. Wa man kaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina kasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Za a ɗauko kawan na sikelin ka na tsiya, in ya jingirci na alkhairi sai ka tafi jahannama.
Da kan za su ce qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman zalim, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Sai Allah ya ce ne qala khfu fiha wa la tukallimun. Ku tafi as as, Allah bare kasara ku, bare muku magana ba. So irin waɗannan abubuwa ake je muku, wanda ya san Allah ba zai saba mashi ba, amma wanda yake saban Ubangiji a ɓoye, to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye shi. Dukkan mu muna ba daidai ba, amma bayyanawar Allah yana baya jin daɗin ka zo kana bayyana fasadi. Zaharar fasadi fil bahr wal bahri, ka zo ka bayyana, ka nuna cewa kai ka ƙoshi, kai za ka aikata iskanci da rashin mutunci akan ƙasa, a cikin ruwa, kuma ka ci za a gama duniya lafiya. It's not possible. Su muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka yafe mana, ka shirye mu baki guda. Allah yake da damar ya shirye mu baki ɗaya, mu na mu faɗi ne, mu ma ba mu shirye mu ba.